Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna hanyar da za a bi a samu referral. Na san da cewa da yawan mutane idan aka ce abu na referral ne, so za ka ga abu ruwa ruwa, samun ruwa ruwa, amma idan aka ce na referral ne, sai ka ga mutum ya sara gwiwa. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana hanyoyin da za mu bi mu samu referral na kowane irin abu, musamman idan sabon abu ya fito ana buƙatar referral, so kai kuma baka da wannan referral, zaka bi wannan procedures din ka samu referral iya adadin abin da kake so, kuma instant nan take kuma za ka ga sun shigo, ka kammala na aikin, ka cire ko nawa ne na adadin abin da ake buƙata ka gare ta. Kafin mu ci kai tsaye da bidiyo, idan ya kasance ne farkon zuwan ka wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da mu ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko za mu yi amfani da wannan application mai suna Mini Job. So na yi bidiyo akan Mini Job. Kamar yadda gani, wannan application ne aiki ake yi a cikinsa, kamar yadda zaka ba da talla kai ma zaka iya kai aiki. In kaga dama zaka iya ka ba da talla a ciki, in kuma kaga dama zaka ba da aiki. Misali mu yanzu muna bidiyo akan yadda za mu ba da aiki ne, ba wai mu za mu yi aikin ba, mu za mu ba da. Amma idan kana buƙata zaka yi aiki a ciki, so duk dai samun kuɗi ake a ciki. So idan kana buƙatar son ka ga bidiyon da na yi akan yadda ake register da kuma yadda ake aiki a cikin sa a samu kuɗi a wannan Mini Job din. Amma mu yanzu za mu nuna hanyar da ake samun referral ne a cikin Mini Job. So ka jira bidiyon da kai har ƙarshe, za ka ga wancan hoton wancan bidiyon yadda ake aiki a ciki a samu kuɗi idan shi kake buƙata kenan. Sai ka taɓa hoton bidiyon, zai buɗe maka yadda na yi bayani a cikin cikakke. So yanzu za mu nuna yadda ake ba da aiki ne. So daren home ɗin ya buɗe maka kamar haka, gashi nan mun shigo cikin Mini Job ɗin mu kamar da kuka gani. So gashi nan muna da balance, gashi nan muna da balance komai da kuma ga kuma ka'idodin shi gashi nan. So wannan tutorial ne akan yadda ake aikin. Idan ma baka fahimci wancan bidiyon ba, za ka iya kunna wannan bidiyon. So ga dai shi nan. So mu yanzu za mu ba da aiki ne. So gashi mun shigo home ɗin Mini Job namu kamar da kuka gani. Kafin ka ba da aiki, abin da ya kamata ka yi, dole sai kai funding na wallet ɗinka. Misali dole kuɗi za ka biya kuma a farashi kaɗan, farashin da bai wuce 10 ba zuwa sama da haka. Duk mutum ɗaya referral ɗaya. Kaga idan sabon abu ya fito, misali ko a ce za a baka 100 ko 30 ko kuma dai 200 ko 500, so za ka bi wannan procedures ɗin a domin ka tara referral fiye iya adadin abin da kake so. So yanzu za mu je mu funding ɗin account ɗin mu. Za mu zo mu danna wannan ɗige-ɗigen guda uku, layuka guda uku, hamburger icon ɗin nan kamar da kuka gani. Za mu zo mu taɓa su kamar haka. Da mun taɓa su, za mu zo mu danna inda aka ce new deposit a nan gurin. Ga wani guri nan new deposit, za mu zo mu sa shi. Gashi new deposit a domin za mu funding ɗin account ɗinmu. So wanda za mu sallama ma'aikatan mu kenan, sai mu danna akan new deposit. Da mun danna akan new deposit zai nuna mana nan. So akwai manual funding, so zaka zaɓi manual funding ɗin nan, zaka danna shi kamar haka. Da an ka taɓa akan manual funding, so ga wani guri zaka yi ƙasa ina aka ce manual methods ɗin nan. So zaka zaɓi ta hanyar da kake so ka biya. Za mu zaɓi bank transfer. Da an ka zaɓa kan bank transfer, zaka kwafi wannan account number, gashi nan, ga nan Moniepoint ne, ga kuma account name ɗin Mini Job. So yanzu already zan zo in copy na wannan account number ɗin, zan je cikin Opay na ko kuma PalmPay, ok, sai na je in tura kuɗin da nake so na yi amfani da shi. Misali bara mu sa 500. So bara mu nemo Opay namu. So bara mu shiga cikin Opay namu kamar da kuke gani. So zan zo in danna to bank a domin in tura musu wannan kuɗin. So already na taɓa amfani da shi kuma ina kan amfani da shi. Zan danna akan Mini Job, sai yanzu an sa amount, bara mu gwada muku na 500. So bara mu sa musu 500 kamar da kuke gani, sai mu sa 500 kamar da kuke gani. So sai na danna pay. Da an ka danna pay, sai ka dan abin nan kamar da kuke gani, sai ka sa security ka. So za ka ga kuɗin nan sun tafi successful kamar da kuke gani, ga nan ya shiga. Sai na minimizing in koma can cikin Mini Job ɗina kamar da kuke gani. So ga nan, bara ya buɗe mana. So bara ya buɗe mana mu gani. So idan ka tura kaga ya dawo da kai farko, kar ka damu, sai ka sake danna layukan nan guda uku, sai ka zo ka danna akan new deposit din again. So saboda ka tura, za ka zo ka tabbatar eh ka tura wannan kuɗin. So sai ka zo ka zaɓi manual fund, sai ka zaɓi method ɗin da ka yi amfani da shi, bank transfer. So sai ka zo ka sa amount ɗin da ka sa a nan gurin. Ina ka sa amount ɗin nan, in ta amount ɗin nan, sai ka sa amount ɗin da ka sa a nan gurin. Sai ka sa sunan account number ɗin da ka tura, da ya turo kuɗin, sai ka sa sunan account number ɗin. Misali zan sa Uzairu Hudu. So wannan shine sunan account ɗin. Sai yanzu in danna submit. So dan kana akan submit za ka ga ya successful, sai ka danna layukan nan guda uku a domin shi zai duba, zai maka approving ɗin kuɗin ka, sannan ka zo ka bata langa. Shi nan na danna akan layuka guda uku. Zan zo in zaɓi deposit kamar da kuka gani. Wannan deposit ɗin shi zan zo in zaɓa. Gashi nan, ba new deposit ɗin ba, deposit, saboda mun riga mun tura. Gashi na danna akan new deposit kamar da kuka gani, gashi nan kuɗin namu suna pending. So idan mun bashi lokaci kaɗan za ku ga sun muna approving. So yanzu already bidiyo nake, ina son yana ɗaukan kamar minti 10 zuwa 15 zuwa 20 kafin ya duba ya maka approving. Amma instant in ka tura zai maka approving. Kasancewa na yi da yawa. So kamar da kuka gani, wannan gashi na yi ran 21 ga watan Oktoba, gashi na yau successful, gashi nan sun tura min wannan ma, gashi nan an tura min, gashi nan ba wani I rejecting kamar da kuka gani. So za mu koma a cikin home ɗin mu. Misali gashi nan na dawo home, gashi na dawo home a na Mini Job ɗina. Zaran kuɗin naka ya hau, za ka gan shi a balance nan, a balance ɗinka a nan gurin. Za ka kuɗin naka a dashboard, ga available balance abin da kake da shi nan.
Zaka zo ka danna akan ad ɗin nan a domin ka ba talla. So zaka danna akan ad kamar da gani. So da ka danna akan ad kamar da gani, zaka zaɓi wani kalar aiki kake so ka bayar. So akwai ayyuka da dama. So ga wani guri an ce category, zaka zo ka taɓa wannan ɗan aran kamar da kuke gani. Dan ka taɓa akan aran, misali aikin YouTube ne, ko kuma Facebook, ko kuma Instagram IG, ko kuma X, TikTok, WhatsApp, Telegram, website, application. So misali ko wani sabon application ya fito na banki wanda suke raba, ana buƙatar referral. Misali duk referral da a ce za a ba da 1,000, za ka yi amfani da wannan procedures ɗin ka gayyato musu jama'a sosai kuma ka samu kuɗin ka. Wannan kuma ingantaccen hanya ne wanda za ka bi ka gayyato jama'a. Misali mu yanzu aikin Telegram ne za mu je mu ba da akan akwai wani bot wanda guarantee ne idan ka gayyato musu jama'a za su biya ka. Misali yanzu akan Telegram. So a wajen Telegram ɗin da ya buɗe ma, za ka zo ka zaɓi Telegram, sai ka zo ka rubuta title. Misali abin da nake so a yi a idan an shiga Telegram ɗin, misali zan sa Telegram kamar da kuke, zan sa aikin Telegram ne, sai na rubuta Telegram ɗin a nan, ga nan Telegram. Sai na danna idan an shiga an buɗe link ɗin a Telegram, sai na danna spin and win. Idan an shiga dole sai ka shiga, ka tabbatar ka shiga spin and win. Sai yanzu in sa price a nan gurin, sai yanzu in sa nawa nake so na biya wannan use din. So minimum abin da zaka iya biya su ₦10 10. So in ka ga dama za ka ƙara ko nawa ka sa, amma daga ₦10 ne. So ni gashi na sa ₦10. A wajen da ka sa ₦10, unit price nan shi zaka sa a farashin ka. So a nan kuma ina aka sa amount total quality ɗin nan, zaka zo ka sa adadin mutane nawa ne kake so su shigo su yi wannan referral din. Misali gashi nan za mu sa mutane 100. So sinan kuma time minute ɗin nan, a minti nawa kake so a gama? Misali za mu sa minti 10 a kammala aikin, a kammala kafin minti 10, in ba haka ba zai expire. So gashi na zaɓa. So gashi nan kuma ina kace action URL. So wannan link ɗin da kake so ka ba da aikin a kansa shi za ka je ka kwafo kai pasting a nan. So misali za mu je mu kwafo wani link ɗin mu sa a nan gurin. Okay. Wani link wanda nake so na ba da aikin a kansa. So bari in shiga group. So ga wani link ina so in ba da aiki a kansa, gashi na copy. So yanzu in minimizing in koma inda aka ce action URL nan, sai yanzu in taba shi. Sai yanzu in pasting na wannan link ɗin da na kwafo kamar da kuke gani, gashi na pasting. So dan kai pasting sai ka ɗan scrolling. So ga wani ina guri ina kace instruction, zaka zo ka rubuta abin da ya kamata kai bayani akan. Misali ko idan mutum ya san ya taɓa buɗe wannan bot ɗin, ka ce idan ya san ya taɓa buɗewa ba za ka biya shi ba, ko kuma ka sa new users only. Misali nan za mu sa new users only, gashi zan sa new user only. So idan ka san ka taɓa buɗewa ba zan biya ka ba, kawai sabo nake buƙata. So sai yanzu in danna, gashi nan za ka ga farashin abin da za ka biya. Gashi nan balance ɗinka yana, ni balance ɗina kasance na yi funding ɗin, kasance na ga muku yana kamar minti 20 kafin ya sauka. So inda daddare ne ma yakan kai awa wajen 6 inda daddare kai, amma inda rana ne so za ka ga ya sauka maka cikin wani lokaci. So ga nan total abin da za mu biya, za mu biya ₦1,000, sannan kuma za a ba mu mutane 100 za su shigo su yi rijista a wannan bot ɗin, sannan kuma za su yi charges na ₦150, charges na fees, ba wai na referral ɗin ba. Kuma total abin da za mu biya ₦1,050. So dan ka shirya sai ka danna ina kace create job ɗin nan. Dan ka danna akan create job ɗin nan, za ka ga ya zama active. Za ka ga yana pending ne kafin ya zama active. So admin zai duba, zai maka approving. So cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga mutanen sun shigo. So amma in sun shigo za ta iya wani ba daidai yayi aikin ba. So idan mutum bai maka aiki daidai ba, ga yadda zaka bi ka gyara. So zaka biya shi, kai da kanka zaka biya shi kuɗin. In kuma bai maka daidai ba za ka ƙi biyan shi. So sai ka yi back, sai ka dawo layukan guda uku ne, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa inda aka ce my job. So wannan my job ɗin shi zaka taɓa a domin ka ga an maka aiki mai kyau koko ba a maka ba. Sai ka taɓa shi kamar haka. Dan ka taɓa akan my job ɗin nan, so ga nan na ba da aiki ne kamar da kuke gani. Gashi nan na ba da aiki ne a nan. So mutane ga nan mutane 32 na ce za su yi shiga su yi. Gashi nan zan duba, zan shiga kan details ɗin a domin in ga bayanan aikin, nuna muku komai step by step. So ga nan na ɗan yi scrolling, ga nan abin da na rubuta akan instruction ɗina. So a nan gurin ga nan wannan ya mun daidai kamar yadda gani, ga abin da na rubuta, ina so a join na Telegram a kuma spin and win, sai da na view info ɗin nan. So ga nan wannan ya daidai, ga nan na masa approving kuɗin sa, ga nan yayi approve kamar yadda gani, na biya sa. So ga nan sai da na cancel. So wannan kuma ga nan wannan ne masa rejecting. Misali bari in nemo, akwai wanda bai daidai ba na yi rejecting. So misali ga wani bai aikin daidai ba, na yi rejecting ɗinsa kamar da kuke gani, gashi bai mun daidai ba, shine ne rejecting ɗinsa saboda bai aikin daidai ba, abin da ake so ya je ba. So kai ma haka zaka bi ka samu referral, sannan kuma ka zo ka duba details ɗin aikin idan an yi daidai, idan ba a daidai ba. So duk aikin da ba a daidai ba zai sake zama wasu za su samu dama idan kana rejecting, in mutum bai maka aiki daidai ba, idan kai rejecting, so wani zai samu dama ya shigo. Kasancewar wannan complete, an gama aikin, ga nan 30, ga wasu nan sun yi booking amma ba su kammala ba, su ma suna nan za su shigo su kammala akan aikin. So duk wanda ya maka daidai za ka yi masa approving, wanda bai ba kuma za ka yi rejecting ɗinsa. So haka za ka bi ka samu referral, ko nawa kake buƙata, ko dubu nawa kake so, za ka bi wannan procedures ɗin ka samu referral duk iya adadin abin da kake samu. So muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village, sai mun haɗa.
Let the